Zaɓe a shekara ta 2023 tsakanin mutane ne wanda suka yi laifi da wanda suke manya-manyan laifuffuka. Su kaga wannan shine suna zaton duk wani ɗan PDP da yake son ya ci zaɓe yana faɗa ne saboda yana ganin laifinsa, ya san ya yi laifin amma bai kai laifin ɗan APC ba. Duk wata gwamnati ta ƙwarai kamata yi ta tsaya kuma ta yaƙi da cin hanci da rashawa ba tare da duba wani ɓangare ko wani addini ko wani yare ba. Duk inda cin hanci da rashawa ya yi yawa ba da za a samu ci gaba. Domin kuɗin da za ka ɗiba ka yi amfani da su ka zuba a aljihu ko wasu su zuba a aljihu, wannan kuɗin ne ya kamata a yi dukkanin abin da muke cewa za a yi ɗin nan na yaƙi da rashin tsaro, na yaƙi da rashin ilimi da sauran abubuwa waɗanda duk abin da za ka yi da kuɗi za ka yi. Duk inda ka bari ka ce za ka ƙyale wannan a ci gaba, to babu wani kuɗi da za ka samu. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne a wannan ƙasa da duk wata ƙasar da aka ƙyale mutane suna yin abin da suke so. Saboda haka maganar yaƙi da cin hanci dole ne a yaƙi mutane waɗanda za su ɗebi kuɗaɗen hukuma su ba kansu, kuma su ɗebi kuɗaɗen jama'a su yi amfani da shi wajen zaɓe, domin haka muka gani musamman a waɗannan shekaru da suka wuce. Saboda haka abin da kake magana na yaƙi da cin hanci abu ne wanda ke dama ba ma a Najeriya ba, duk duniya inda ka ga an ci gaba dole sai an yaƙi da cin hanci da rashawa. Yanzu na an tantance ni, in Allah ya yarda ranar 8 ga wata 'yan Najeriya za su zo, musamman delegates na wannan tafiya za su zo su tabbatar da ni a matsayin ɗan takarar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wasu ma suna cewa mai kayan daɗi. Yayin da aka zo wannan, daga wannan rana zan zo in Allah da mu haɗu da fati ga su shugabanninmu daga kowane ɓangare na Najeriya. In ka duba nan za ka gan su, kowa ya fito daga kowane ɓangare. To saboda haka su za mu zauna da su, kowa ya kawo. Amma dai abin da muka sani shine in Allah ya yarda za mu fito da mataimakin shugaban ƙasa na ƙwarai mai daraja wanda mutane za su yarda da shi, wanda kuma zai zo ba zai kawo mana tsari irin na jari hujja ba, wanda za su zo su rinka cewa a tara kuɗin mutane a raba a tsakanin manya. Da wanda aka fitar ɗin da wanda za a fitar babu wani baƙo, ba ma a guna ba, a Najeriya gabaki ɗaya. Ina son in gaya maka, Najeriya, 'yan Najeriya sun riga sun yanke hukunci akan abin da za su yi. A mulki ana tanaji, ran da aka zaɓe ka shugaban ƙasa ko gwamna, a ran nan za ka rinka tanajin wanda zai gaje ka. Ba sai tafiyar ka ta zo ko kuma ka tafi sannan ashe ana maganar wanda zai gaje ka ba. Ba wani talaka da yake tunanin in Rabi'u Kwankwaso da waɗanda suke tare da shi suka samu za su kwashe kayayyaki wa kansu. Wannan shine babban ƙarfinmu, wannan shine babban darajarmu. Shi sa talakawa suke son mu, shi sa kuma waɗansu waɗanda suke manyan da ƙananan masu ra'ayi saɓanin haka, wanda duk wani abin da zai zo ba abin da za su so su yi mana sai taɗiya, domin abin da ba sa so shine mu haɗu da talakawa. Kuma Allah ya kawo mu zamani shekara ta 2023, Rabi'u Kwankwaso da 'yan takarar da muke tare da su wanda muke tacewa, ni ma yau gashi an tace ni, in Allah da za mu haɗu su rana zai fito akan ballot paper. Zai fito akan ballot paper. Saboda haka kowa zai zaɓi nasa.